Ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda aka ce an kawo ƙararka. Na ce ni kayan wa na ci? Aka ce a baka ci kayan wani ba, magana siyasa ce. Na ce to ne laifi? Aka ce ai gashi, aka bani petition. Sai na karanta cewa an ce zaka kashe su a wurin gobe, yau kenan, in an zo wurin gobe Juma'a, Asabar, in an zo zaka kashe wani, zaka kashe wani, kayi barazana. Ce ni na ce to billahi la ilaha illa wasifi, ni a cikin al'amari na rayuwa da na kashe wani ko na daki wani akan Allah ya bani nasara, Allah kwanda ya hana ni duk abin da nake nema a duniyar nan. Na faɗi wannan lokacin da nake kamfen, kuma ina faɗa wa mutane, kowa ya san waɗannan mutane da muke mu'amala da su, waɗanda ba a iya raba su da siyasa. Kullum nasiha nake musu: kada ka ci kayan wani ka ce zan fito da kai, kada ka je kai sata ka ce zan fito da kai, kada ka je kai fyaɗe ka ce zan fito da kai, kada ka ce za ka je kai fashi da makami ka ce zan fito da kai. Ba abin da ya shalle ni. Kar kuma a kama ka da ƙwaya ka ce zan fito da kai, kuma kar a kama ka da makami ka ce zan fito da kai.
Kana nufin mutanen da kuke tare?
Ai a siyasa, a kowane irin yanayi, mutane kowane irin kala, akwai masu hankali da marasa hankali da waɗanda suke da sha'awar siyasa, waɗanda ake ce musu 'yan jagaliya, wanda ni ban yadda 'yan jagaliya ba ne. Mutane ne kamar ka kamata, amma dama ce da orientation da ba a ja su a jiki ba a mai da su mutane na ƙwarai, akwai a musu sana'o'i. Kan wancan labari ya ce to gashi petition ne aka rubuto. Da na karanta na gani sharri kala kala. Ina duba sai na ga an sa shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Birni, Sani Fata. Sai na ga dan majalisar jiha na karamar hukumar Birni, Bafa Babba, shugaban Karota na yanzu. Sai na ga Matari Isha, sai na ga Kabir, duk manya-manyan da za su taimake ni su ne. Sai na ce to wallahi ba ni bane, babu wannan. Aka ce to na sa hannu kuma ba za a tsare ni ba, saboda kujerata da nake kai a wani lokaci na tafi, in wani abu ya faru ne undertaking. Sai gwamna ya ce to ai tunda haka ne, gaskiya ɗaya bai zo bacin wanda suke takarar nan, ba za a iya yin hukunci akan wani baya nan ba da sunansa. Don haka dama mun so mu yi muku nasiha ne ko wasu za su janye wasu, amma tun da ba ku zo ba, ku tafi, Allah ya bada sa'a. To shine fa nayi ta rigima cewa fa ban yadda ba, yaya za a yi mu zo mu biyayya tun je mu bar abin da muke, mu zo mu amsa kiranka saboda girman ka da muke gani, kuma a mana kuɗin gora da su? Wajibi ne a tsakanin nan namu, mu da muka zo, a fara daidaita mu, a fara yadda a rage rigimar. Mu uku da muke takarar tarayya, a tirsasa biyu su janye wa ɗaya. Ashe a wancan lokaci su mutanen an ɗauki kayan da ake bayarwa, wanda shine in an yadda mu ne 'yan takara, an ba su, sun je suna tahir suna shan shayi, an ce kada su zo. Wannan wai shi ake cewa political jamhuru a wurinsu. Yasa suka ƙi zuwa. Aka so a mana wannan hikimar, kafin mu je an bige mu. Mu ba kayan zaɓe, su sun cike kayan zaɓe. Da nai ta bugawa, nai ta bugawa, aka tura wani dattijo a cikin mu, aka ce to yanzu me nake so a je a.